Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, 'yan uwa masu tarin albarka, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, muna maku barka da yau, kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, kamar kowane lokaci kuma, insha Allah duk bayan kwana 2 zuwa 3 akan ji mu ɗauke da wani ainihin sirri a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yau ma dai Allah ya yassare mana domin gabatar muku da wani ainihin sirri ne na ainihin kafe mace. Ka kafe mace, ka juya ta yadda kake so a cikin gidanka, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yana da tasiri sosai, kuma yana mallakar mace sosai da sosai, kuma yana kafe ta sai da ka ce a yi, haka za a yi. Insha Allahu ta'ala, idan kana so ka kafe mace ta zauna a gidanka ba za ta taɓa fita ba, to insha Allahu ga yadda ake aikata wannan sirri. Sai a rubuta wannan ayoyi ƙafa uku da aka gani, mun sanya ƙafa uku ake rubuta su. Ana rubuta su ƙafa uku, hatimin kuma, shi hatimin kuma ana rubuta shi ƙafa ɗaya. Sai a rubuta su da tawadar za'afaran da ma'u wardi. A yi ƙoƙari a nemi tawadar za'afaran da ma'u wardi. Duk in za a je wajen Islamic chemist, za a samu za'afaran, tawadar shi da ma'u wardi, ruwan wardi ɗin, ruwan ba turaren ba. Idan an rubuta sai a wanke, sai a ainihin baiwa wanda ake so a kafe ɗin ya sha har kwana 3. Za a rubuta na yau, a rubuta na gobe. In ma ga soɓo ko ga lemu za a ba da, to ya dai rage na shi wanda zai bayar ɗin. In ga soɓo zai ba da, to in ga lemu zai ba da dai ya rage nashi, ana dai so a yi na kwana 3. Idan an yi rubutun na kwana 3 an ba shi abin da ake so, sai kuma a sake rubuta wannan a jikin takarda, a sa sunan wanda ake so a kafe ɗin a ciki, a binne a gida. Insha Allahu ya kafu har abada. Insha Allahu ya kafu har abada. Ayar dai an ganta, ga ta nan: wa anibuduni haza siratin mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibillan kasiran afalam takunu ta'qilun. Sai wannan ismai ana jan su ƙafa ɗaya. Ana jan su ƙafa ɗaya waɗannan ismai. Insha Allahu su ainihin ƙarshen ainihin rubutun ake sanya su. Su ana karanta su ne kamar ƙafa uku ko bakwai. Ya Sabitu, ya Baƙi, ya Kafi, ya Karimu, ya Ɗauranu Tarƙub, ajibu bi haƙi ɗaka jakabibun kun fayakunu bi haƙi ismillahi al'azam. Haka insha Allahu za a gansu, mun kawo su. Mun kawo su waɗannan ismai suna a tsakiyar ainihin rubutun.
Ya Sabitu, ya Baƙi, ya Kafi, ya Karimu, ya Ɗauranu, Tarqibu, Ajibu bi haƙƙi Dakaja Kabibun kun fayakun bi haƙƙi Ismillahil Azam. Insha Allahu in an aikata wannan sirri, Allah zai biya buƙata, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu ta lambar waya. Wassalamu alaikum.